إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da kaiwa yammacin yau Laraba 21 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na shekara 1436. Hakan ya dace da 8 ga watan 7 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in ya tabbata yana shekara 2015. Cikin darasinmu na karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa a bisa ga daidai gwargwadon fahimta, muna cikin Suratu Bakara, mun karanta ayoyi 115, za mu tashi kan aya ta 116. Wa qalu ittakhadha Allahu walada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون. بديع السماوات والأرض، وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qalu, sai suka ce, suwaye kenan? Allah ya ce wa qalu, sun ce, sun ce. A sai kenan wannan ayan ta ƙunshi da ayan da ta biyo bayanta ta ƙunshi yin raddi ga Kiristoci da yin raddi ma Yahudu da yin raddi ma mushrikan Larabawa, tsinuwan Allah ya tabbata duk a kansu. Shine Allah ya ce wa ƙalu, sun ce, ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa, Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah a ce ya riƙi ɗa. Krista sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, in ko ba ɗan Allah ba waye babansa? Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne, tun da ko gashi an kashe shi shekara 100, daga baya Allah ya raya shi ci gaba da rayuwa saboda Allah na son sa. Mushrikan Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Shi yasa Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada. Allah ya ce sai suka ce Allah ya riƙi ɗa. Jingina ma Allah ɗa al'amari ne wanda yake ba kankani ba. Don me? Saboda Allah ya ce in an ce Allah yana da ɗa, to sama takan yi kusa ta kyakkece, ƙasa ta daddare, duwatsu sukan yi kusa da su zugo su daddare, su zamanto sun rutittike, sun zamanto kaman ainihin wato gari. Allah ya ce dalilin da za su yi haka, ƙasa ta kece, sama ta dare, Duwatsu su faɗi ba don wani abu ba saboda an ce mai rahama yana da ɗa. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahman 'abda. Jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa ba kankanin zalunci ba ne, ba kankanin zalunci ba ne. An zalunci Allah, ko da yake a bisa ga zahiri ɗan adam bai isa ya zalunci Allah ba sai dai zalunci kansa, amma an naƙasa Allah haƙiƙanin naƙasa, saboda ba wanda zai so a ce yana da ɗa sai wanda yake naƙashashe, saboda shi yana tunanin idan ya mutu ɗansa ya gaje shi. To Allah ko shi alhayyul qayyum ne, ba zai mutu balle a ce yana da wani magaji, da shi ainihin halitta ne shi ɗan, sannan duk abin da ke cikin duniya halitta ne. Shi yasa Allah yake cewa lahu ma fis samawati wal ard, ai duk abin da yake cikin sammai da kasai na Allah ne. To duk abin da ke cikin sammai da ƙasan maimakon su gaji Allah, Allah ne zai gaje su. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. Shi shine mai gadon ƙasa din, Allah ne mai gadon ƙasa. To don me zaka ce ma Allah yana da ɗa? Ai ka naƙasa shi, ka tauye shi, kamar ka ce Allah zai mutu. Wannan a can a bakin ainihin Nasara tsinuwan Allah ya tabbata a kansu, da Yahudu tsinuwan Allah ya tabbata a kansu, da mushrikan Larabawa tsinuwan Allah ya tabbata a kansu da suka jingina ma Allah ɗa. Allah kuma ya ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. To sai ga wasu baƙaƙen mushrikai da suka fi baƙaƙen mushrikan ainihin Yahudu da Nasara suka zo suka ce ga wani ma shi mutum ne amma shi lam yalid wa lam yulad, wai in yasu lam yalid wa lam yulad. Muna ji a cikin kasir kasir, wai ba daɗi a faɗa haka, wai ba daɗi a faɗa haka, amma gashi nan ana yawo da ainihin ƙasar ɗin, ana ji a wayoyi ana ce lam yalid wa lam yulad. Wai wani ne mutum ne fa shi lam yalid wa lam yulad, shi bai haifa ba, ba a haife shi ba, sifan Allah aka ɗora masa. Sai gashi ma daga ƙarshe an zo an yi abin da ya fi haka mugunya, ana cewa ai in yasin ma uban Allah ne. Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Wannan baƙin zalunci, irin wannan tsokanar Allah da ake yi, wallahi shi yasa fitintunu da musiba suka yawa a cikin ainihin al'umma, saboda irin wannan kalmomi. Kalma ce fa da aka ce in an ce ma Allah, Allah yana da ɗa, sama takan yi kusa ta kece, ƙasa ta daddare, duwatsu su faɗo akan mutane saboda an ce Allah yana da ɗa. To ina ga wanda yake kuma Allah ma yana da uba, wani ne kuma ubansa, in yasu uban Allah. Wannan kalman kalma ce ta kafirci wallahi. Ko ka so ko ka ƙi, ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, oho, amma wannan kalman a mizanin shari'ar musulunci kafirci ne. Ka ce ma Allah yana da ɗa kafirci ne, ka ce Allah biyu ne kafirci ne, ka ce Allah uku ne kafirci ne. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa ya kafirta, ballantana wanda ya ce Allah yana da uba. Amin ya Allah. Saboda haka Allah ya ce sun ce Allah yana da ɗa, sai Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah, Allah ya tsarkaka a ce ya riƙi ɗa. Bal a'aha lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai duk na Allah ne a matsayin mallakansa, bayinsa, halittansa, kullun lahu qanitun. Dukkan su gabaki ɗayansu suna masu bautan Allah ne gabaki ɗaya, dukkan su bayin Allah ne, mallakan Allah. To yaya za a yi a ce kuma abin da ka mallaka a ce kuma shi ɗin nan shi ma wai ɗanka ne? Ai ɗa yakan kasance Ana samunsa ne daga abubuwa guda biyu waɗanda suke ainihin munasaba da juna, suke danganta. Ya kamata ko kuma ɗa dole zai yi kama da ubansa ko ya yi kama da uwarsa, ba haka bane ba? To idan aka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Annabi Isa yana da kama, ana iya sifanta shi da tsayi ko a sifanta shi da gajarta ko a kamanta shi da wani ma a ce suna kama da wani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ka gan shi, idan ka ga Ja'far dan Abu Talib, dan uwan Aliyu dan Abi Talib, uwa ɗaya uba ɗaya suke da Aliyu dan Abi Talib, to suna kama da Ja'far da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In baka san manzon Allah da kyau ba, in ka ga Ja'far zaka ce shine manzon Allah. In kuma Ja'far ka sani kawai, inda za ka ga manzon Allah zaka ce wannan Ja'far ne, saboda suna kama. Ina fata mun lura. To da kamar yadda muka karanta cikin hadisin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya titsiye Yahudu akan su gaya mar gaskiya, su yi alkawari kuma za su gaya masa gaskiya. Daga cikin abin da daga baya Abdullahi ibn Salam ya zo shi yake tambayar manzon Allah kan wasu abubuwa guda uku, yana neman annabi ya amsa masa wannan amsan da yake wallahi wannan amsan su tambayoyi uku nan ba wanda ya san su sai annabin Allah. Ai ya tambaye shi yake ta yaya ƙaƙa za a yi a ce wai ɗa ya yi kama da uba ko kuma ɗa ya yi kama da uwarsa, ta yaya ake samu haka? Manzon Allah ya ba da labari ya ce duk sanda ya zamanto maniyin namiji ya rigayi ko ya haura ma maniyin mace, to ɗan nan zai yi kama da ubansa. In ko maniyin mace ya haura ma maniyin namiji, to ɗan nan zai yi kama da uwarsa. A sai kenan ya kamata in kun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, a ga yana kama da Allah. Shi ko Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah bai kama da wani, kuma ba wanda ya ga Allah balle ya ganshe ce gashi yadda yake. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Don haka wannan kalma ɗin kalma ce ta ƙarya. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah yake cewa kullun lahu qanitun, dukkan su gaba ɗaya suna ainihin bauta ma Allah ne. Menene qanuti? Shine ainihin bautan Allah. Allah ta'ala yake cewa badi'us samawati wal ard, shi Allah shi ya ƙagi halittan sammai da ƙasai ba tare da yana copyright bane. Shi Allah ba ɗan copyright bane, saboda haka babu maganar taklidi. An yi waya, idan 'yan kamfanin kaza suka yi waya, 'yan kamfanin kaza suna iya hangen wayan. Abu ne wanda yake na intanet, sai su shiga intanet, sai su saci ainihin wannan technology, sai su yi wani ainihin wato wayar da ta ɗara ma wannan facility su fito da ita. Amma ai fasahar ba tasu bace, sun sata ne. To shi Allah ta'ala ba ya ga wani ya taɓa yin sama ne ya yi sama ba, ba kuma wani ya taɓa yin ƙasa ne Allah ya ƙasa ba. Shi ne badi'u, shi ne ainihin wato wanda ya ƙaga. Shi yasa ake ce ma ɗan bid'a ake ce masa mubtadi'i, shi ma a ce masa badi'i ko kuma mubtadi'i, ma'ana wanda ya ƙagi wani abin da ya zamanto ba a yi ba sai shi ya fara, saboda haka bid'a kenan. Ma'ana Allah shi ne ya fari halittar sammai kuma shi ya fari halittar ƙasai, ba wai akan ya ga wani ne yayi kwaikwaya ba. Wa iza qada amran, in Allah ya tasamma hukunta al'amari, in Allah ya tasamma hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu, zai ce wa al'amarin ne kun, zamo kaza, fa yakunu, dole ya zama kaza din kawai. In Allah ya tashi hukuntan al'amari, to Allah kawai sai ce ba abin ya zama, sai abin ya zama haka. Shine kaman cikin suratul an'am, Allah ya sake cewa badi'u samawati wal ard, Allah shi ya ƙagi sammai da ƙasai, anna yakunu lahu walad, yaya za a yi a ce, ta yaya za a ce Allah yana da ɗa, wa lam takun lahu sahiba, alhali bai da mata. Allah wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci dukkan komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shine masanin dukkan komai. Hakanan kuma Allah ta'ala ya sake maimaitawa a cikin suratu Maryam. Allah yake cewa wa qalu ittakhadha ar-rahman walada. Mushrikai da Kirista da Yahudawa da mujrimai mushrikan wannan zamanin suka ce ittakhadha ar-rahman walada, Allah ya riki da. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da wani al'amari abin kyama, abin gujewa, abin kaito. Kalmar da kuka faɗa ta kadu samawatu ya tafattarna minhu, sama tana kusa ta kyakkece saboda wannan kalma. Watan shaqqul ardu, ƙasa tana kusa ta daddare ta tsatsage. Wa takhirru jibalu hadda, duwatsu tana kusa ta faɗi ta rididdige. Ne dalili? An da'aw lirrahmani walada, saboda sun yi da'awan Allah mai rahama yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada, ai bai kamaci mai rahama a ce ya riki ɗa ba. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai ba kowa ba ne sai face yana zuwa ma Allah ne a matsayin bawa. Dukka bayin Allah ne, mala'iku bayin Allah ne. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Saboda haka mala'iku ba ‘ya'ya ne na Allah ba, kuma Allah da halittar sammai da na ƙasai da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya iyakance su, ya san kidayensu, wa ahsa kulla shay'in adada. Allah kenan ko? Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kowa zai zo ma Allah shi kadai ne a ranar alkiyama. Allah ya ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah a cikin wa'annan ayoyi guda biyu ya tabbatar da shi ne mai mulki, mulki mai girma, kuma shi ne wanda baya da tamka, ballantana a ce yana da kama. Ba za ka ga wani ka ce wannan tamkar Allah ba ne, kuma ba za ka ga wani ka ce yana kama da Allah ba. Dukkan abubuwa ga baki ɗaya ba Allah ba ne. Jami'al ashiya'i ghairahu, duk ko menene ba Allah ba ne. Amma akwai wasu wanda suke ganin komai ma Allah ne, komai ma Allah ne, kamar irin su Ibnu Arabi, komai ma Allah ne. Kuma akwai masu wannan aƙidan a cikin ainihin al'umman nan, kuma suna ma mai yiwuwa buga ƙirji suna ce su musulmai ne, amma a wajensu komai ma Allah ne, komai ma Allah ne. Amin ya Allah. Saboda haka duk ko menene halittan Allah ne, amma ka zo ka ce Allah Allah Allah, kai ma Allah Allah, ni ma Allah Allah, ke ma Allah Allah, wai wannan kalmar da yake faɗa ɗin nan, da ni da kai ɗin da shi da ita ɗin, wai duk Allah ne. ‘Yan ainihin wato masu ainihin cewa Allah na hululi kenan, Allah yana sauka a jikin mutum. Saboda Allah ya ce la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, ba wani wanda ake bauta ma wai abin bauta face wannan abin anani ne. Kaji wata irin mummunar fassarar tawili. Allah ya ce ma Annabi Musa, ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka biwadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha Innani ana Allah la ilaha illa ana, wai babu wani abun bauta face ni ne. Idan ka faɗi kai sujuda ga filan nan, to filan nan bai zamanto kai masa sujuda ba sai da ya rikide ya zama Allah. Idan kai sujuda ma rana, ba kai sujuda ma ranan ba sai da ranan ta zamanto Allah. In kai sujuda ma wata haka, akwai masu wannan aƙidan, kuma haka wasu ke fassarawa. Saboda me? Ai a cikin Alqur'ani ne. In kace ina hujja, ai Allah ya ce la ilaha illa ana, ba wani abin bauta face ni ne. Haka fassara yake. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, tahriful kalima kenan, tahrifun nusus. Don haka ne ma Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi cikin tafsirin wannan aya na cikin Suratul Baqara. Hadisin ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ne da kansa yake faɗi, ma'ana shi kansa, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya rawaita hadisin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ɗan Abbas rawi ne daga manzon Allah, to sai manzon Allah shi ma ya zamanto rawi daga wajen Allah. Ma'ana hadisin ya zamanto hadisin rabbani, wa in shi'ta qul hadisul qudsi. Hadisul qudsi kenan, hadisi ingantacce, ruwayar Muslim, ruwayar Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya ce, kazzabani Ibnu Adam, dan Adam ya ƙaryata ni, ya ƙaryata ni, walam yakul lahu dhalik, ai bai dace a ce dan Adam ya ƙaryata ni ba. Allah ne yake faɗa fa cewa dan Adam ya ƙaryata shi, ko bai dace a ce dan Adam ya ƙaryata Allah ba. Kuma Allah ya sake cewa wa shatamani, dan Adam ya zage ni, ya ɓace ni, walam yakul lahu dhalik, bai kamata a ce ɗan Adam ya ainihin ɓace ni, ya zage ni ba. Allah sai bayani, sai ce fa amma takzibuhu iyai, ƙaryata nan da yayi ɗan Adam shine fa yaz'amu anni la aqdiru an u'idahu kama kan. Dan Adam cewa yake, riyawa yake a bakinsa, wai ni bani da ikon in mayar da shi idan ya mutu kamar yadda yake. Gani yake idan ya mutu shi kenan, wa ma yuhlikuna illa dahar, kawai zamani ne ke kashe mu. Ina ma'anan zamani ke kashe mu? Yan dahariyawa kenan. Ina ma'anan dahariyawa? Yan future, wanda suke ce komai kawai future ne. Don haka yan dahariya shi kenan sai suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar, wai uba idan ya zamanto ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, zamani ya tsofar da shi, sai ya mutu. Idan ya mutu, wa zai maye gurbinsa? Ɗansa. Ɗansa ma ya zamanto ya haihu, idan ya girma shi ma ya mutu, ‘'ya'yansa su gaje shi. Shine wa ma yuhlikuna illa dahar. Amma magana cewa za a mutu za a tashi, wannan kuma faɗin ka ne can a bakinka, su ba su yarda da wannan ba. To Allah ya ce ɗan Adam ya ƙaryata shi idan ya faɗi haka. Wa amma shatmuhu iyai, amma zagina da yake yi, fa qawluhu shine faɗin da yake cewa inna li walada, ina da ɗa. Duk wanda ya ce wa Allah yana da ɗa, to ya zagi Allah. Kai akan kanka an zage ka, da aka zage ka idan ka yi ja, jijiyar wuya ta tashi, ana riƙe ka, ka riga ka gama fita a jiya kwata-kwata, kuma burkinka an mata ainihin hydraulic ya ƙi ji, an yi famfo ya ƙi ji, an haɗa masa ruwa da ainihin omo an zuba ya ƙi ji. Ka gama cinye dukkan alaman, ka gama cinye dukkan ainihin breakfast ɗinka, har ma ƙarfe da ƙarfe na gugan brake disc, brake disc ma ya ƙare kwata-kwata, ka fita a ainihin wato giya, ka gama kwaɓewa, ka kwale.
Kai sai ka yi duka saboda an zage ka. Don me za a zage ka? Amma an zagi Allah subhanahu wata'ala kana ganin ba komai ba ne. In an faɗa ma kana ce tsokanan ka ake, in an faɗa ma kana ce neman masifa ake, in an faɗa ma kana cewa neman tashin hankali ake yi. Amma kai an zage ka baka ji daɗi ba. Amma ga abin da Allah yake cewa washe taman Ibnu Adam, dan Adam ya zage ni, walaysa lahu zalik, bai kamata a ce dan Adam ya walam yakun lahu zalik, bai kamata a ce dan Adam ya zage ni ba. Fa amma shatmuhu iyaya, zagi na da yayi din shine fa qawluhu inna li walad, cewa ina da da, cewa ina da da. Amma gashi an zo an ce ma kuma an ƙara akan cewa Allah yana da ɗa, an ce Allah ma yana da uba. Dukkan sifofin da Allah ya kore, lam yalid wa lam yulad, sai da aka tabbatar ma Allah subhanahu wataala. A ce ba tsokanan Allah ake ba, a ce ba tsokanan Allah ake yi ba a cikin al'umman da suke ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ana faɗin wannan kalman ba sa fushi domin Allah. Wallahi tallahi Allah yana iya musu azaba komai sallar da suke yi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan kalma ɗin wallahi ba kalma ce kankanuwa ba, ko ba abu ne abin wasa ba, kuma wallahi ba abu ne wanda zaka ji ka ji lafiya kalau ba. Kasancewa wallahi an zunguro mana wata babbar musiba, fada ake neman ayi da Allah. Wa isa ya fada da Allah? Wa ya isa ya fada da Allah? To an tsokano Allah subhanahu wata'ala. Kai ne kake zaune aka samo wani kuncaccen mahaukaci, kuncacce, sai aka ja ka tsokano shi. In kana shago ya ɗauki duk abin da ya ɗauka yana jifa da shi, ya ɗau ƙarfe shi, ba ruwansa da wanda ya tsokane shi, mahaukaci ne. Ba haka ba ne ba? Kana gani sai ka runtuma kai ma ka gudu. In shagon ka ne ka rufe, kana cikin shagon zuciyarka na fat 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 saboda kaga ya ɗauko wani ƙaton kokara. To kuma an je an tsokano Allah, ina za mu je mu? Ala tilas ne mu yi fushi domin Allah. Shine waya ghadaba lahu da almi ahadar ya faɗa, waya ghadaba lahu, kai fushi domin Allah, saboda an taba Allah sai kai fushi. Don ko in ka ƙi fushi to fa fitina idan ta zo ta ummu salih wa salih takan yi rubdugu ne, domin ba annabi a cikin balle a ce to ku fita ku koma ta inkil za a yi azaba a cikin garin Bauchi. In ka ki fita kuma ka zauna a cikin ainihin gari a yi azaban. Azaban in zo sauka zai yi maka gaba ɗaya da ku da su, in ya so sai an je can a tantance. Ga hadisi nan ingantacce haka annabi ya faɗa: yaghzu jayshin al-Ka'ba fa idza kanu bi bayda'a min al-ard yakhsifu Allahu awwalahum wa akhirahum, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Za a yi ainihin wato nutsar da farkon su, a yi girgizar ƙasa ma farko da ƙarshe, wasu runduna ne za su fita. Sai to Aisha ta ce, ya manzon Allah, a halakar da su wa'annan runduna masu yawa, a cikin su akwai wanda masu da ƙarfi aka fitar da su, a cikin su akwai ƴan addu'a yarima a sha kiɗa, su sun fita ne da kayan su don su je idan an yada sansani su baje dilan su a saya su tafi, su ba ruwan su ba makami ba su ƙiƙi ba su ɗaɗa. Amma idan an halakar za a halakar har da su ya manzon Allah. Annabi ya ce haka za a halakar da su masu kasuwancin da su wanda aka fitar da su dole da waɗanda ya zamanto su ba so suka yi ba suka fitan, haka Allah zai halakar da wanda suka yi niyyar fita su je su rushe Ka'aba. Allah zai halaka su gaba ɗaya nutsar da su. Sai annabi ya ce summa yub'asuna ala ma matu aw yub'asuna ala niyyatihim, sai a tashi kowa akan niyyarsa. Sai kuma a tambaye ka, kai garin ya kaji ana faɗin wannan kalmar lam yalid wa lam yulad, ana sifanta wani Allah da shi, ba kai fushi ba? Ya Allah, ai abin ni ba tunda ban faɗa ba, na ga kowa ya iya allon sai ya warke, sai ya wanke, sai Allah ya ce ta futa, dan ba haka ne zaman to nace ba. Ai mun karanta a darasin mu na mimbari, wani mutum ne yana zaune, bawan Allah, mutum na ƙwarai, yana bautan Allah a cikin wata alƙarya. Amma kaito alƙaryan nan da wannan bawan Allah malami mai gudun duniya mai ibada ya kame kansa, amma cikin alƙaryansa mutanensa abin da suke yi shine yawan zina da yawan riba. Daman annabi ya ce duk alƙaryan da zina da riba ta yi yawa a cikinta, to wannan alƙaryan ta halatta makanta Allah ya fushi da ita.
To wannan alƙaryar da mutumin yake ciki, zina da riba ya yi yawa a ciki, sai Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya je ya kifar da ainihin garin, ya nitsar da garin, ya cicciɓi garin, ya yi mata juyin masa. Mala'ika Jibrilu ya zo zai kifar da garin, yana dubawa sai ya ga ga wannan mutum bawan Allah ne na ƙwarai, ba ruwansa da zinan, ba ruwansa da cin riba, ya ma rabu da mutanen masu cin riban da zinan, ba ruwansa da su, suna can yana nan. Ya ja bakinsa ya shiru, shi yana ta ibadarsa. Jibrilu ya ɗaga kukansa zuwa ga Allah ya ce, ya Allah, a cikin garin nan da kake in kifar, akwai wani bawa daga cikin bayanka wanda yake na ƙwarai, inna fiha abdan min ibadika salihin. Jibril tun kafin ya tambayi Allah ma yake tunani, yake cewa to bai sani ba ko Allah zai sauko da wani al'amarinsa, Allah mai iko ne akan dukkan komai, ko Allah zai yi wani al'amarinsa yadda zai tsame wannan mutumin kan ainihin Jibril ya zartar da hukunci. Yana tsaye, yana tsaye fa lokaci na yi da a kifar, ya ga lokaci ya yi dab, sai ce, ya Allah, inna fiha abdan min ibadika salihin, ya Allah zan kifar kamar yadda ka umarce ni, amma na ga ga wani bawa daga cikin bayinka wanda yake na ƙwarai. Ai Allah ya fi Jibrilu sanin waye wannan. Sai Allah ya ce ma mala'ika Jibrilu, ya Jibrilu bihi fabda, da shi zaka fara, tojansa zaka fara kibarwa, shi zaka fara nitsarwa, shi zaka fara cakawa a cikin ƙasa, halakar da shi tukuna kafin mutanensa. Jibrilu sai shiga imuwa ya ce, ya rabbi kaifa, yana so ya ji, ai Jibrilu bai san gaibi ba, yaya za a yi haka ya Allah? Sai Allah ta'ala ya ce ma Jibrilu, ya Jibrilu innaka la ta'lamul ghaiba wa ana a'lamul ghaib. Jibrilu kai baka san gaibi ba, ni ne san gaibi. Ya Jibrilu innahu yara al-munkara wa lam yataghayyar wajhuhu min ajli radiya bil munkar. Jibrilu kaga mutumin nan da nake ce ka halakar da shi, yana gani ana saba man amma fuskarsa bata ɓaci ba, ransa bai ɓaci ba, don haka ya yarda da munkarin. Saboda haka Jibrilu ya kifa alƙaryar da shi tare wannan mutumin a ciki. Saboda haka lokacin da ka ji an saɓi Allah, wallahi ka ji ranka ya ɓaci. In baka ji ranka ya ɓaci ba, baka da imani kwatankwacin ƙwayan zarra, an atoms na imani baka da shi, atoms na imani wallahi baka da shi. Hadisi ingantacce, ka sani na sani, mun karanta tun a makaranta a islamiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati' fa bi lisani, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman, adhaf af'al ad-din. Mafi raunin imani shine kaga ana saɓon Allah ka jiranka ya ɓaci, shine fa mafi rauni. Wata ruwaya ta Muslim annabi ya ce, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Wallahi koma bayan kaga ana sabo ka jiranka baya ɓaci, to ba misalin ƙwayan zarra na imani a cikin zuciyarka. Irin waɗannan kalmomi da ake faɗi ala tilas ga mutumin da yake da imani ya san Allah, wallahi ba zai ji daɗi ba, wallahi ransa zai ɓaci. Amma masu yi suna buga gangun ne, suna waƙe, har ma ana sawa, har ana rawa, ana cashewa, kuma za su dube ka su ce maƙiyin annabi kake. Ba haka ba ne ba? Allah ta'ala shi tsare mu. Allah ta'ala ya ce ɗan adam ya ce ina da ɗa, fa subhani an attakhidha sahibatan aw walada. Tsarki ya tabbatar man, in ji Allah da kansa. Ce tsarki ya tabbatar min a ce na riƙe ainihin mata ko kuma ɗa. Hadisi ne ingantacce, hadisin na cikin Bukhari. Har yanzu hadisi ingantacce ruwayan Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la ahadun asbara ala adha sami'ahu min Allah. Wallahi babu wani wanda ya zamanto yake da juriya da haƙuri kan ana cutansa ana zaginsa kamar Allah. Innahum yaj'aluna lahu walada, mushrikai suna ce Allah yana da ɗa, yana ji, wa huwa yarzuquhum, kuma sai azurta su, ba zai katse musu iska ba, Ba zai katse musu ganin haske ba, ba zai katse musu abincin da za su ci ba, ba zai hana musu yin bayan gida ko bawali ba, za su ci su ji daɗi ma, wa yu'afihim, ya ba su lafiya, kuma suna zagin Allah. Wannan da yake nan istidraji ko talala kenan, ne akuya ake musu, ne akuya. Allah ta'ala shi tsare mu. Allah ya ce kullum lahu qanitun, duk kowa da komai ai yana bauta ma Allah ne. To bauta ma Allah kamar yaya? Tunda sun ce Allah yana da ai suna bauta ma Allah kenan? A ai bautan Allah tsau'an ne au karhan. Kafiri da ya kafirce ma Allah ya ce ba zai bauta ma Allah ba, to akwai hanyoyi da yawa wanda dole sai ya bauta ma Allah. Kafiri akwai in ya ƙi bin Allah, akwai abubuwan da dole za su bi Allah a jikinsa. Ido, Allah ya dasa mar idon duna guda biyu, ce da su zai gani. Duk kafircin kafiri bai isa ce ni yau ba zan gani da ido ba, yau da kunne zan gani. Zai yiwu? A sai dole idonsa za su bi Allah. Kunne da Allah ya dasa masa ya ce da shi zai ji, bai isa ya toshe kunnensa ya dinga buɗe bakinsa ya ce sanan zai ji ba. Ko zai yiwu? Da ƙafa Allah ya ce zai dinga takawa tiryan tiryan, ala tilas ya tafi da ƙafa, bai sai ce zai dinga gungurawa da kai ba. Idan ya ƙi faɗuwa ya yi sujuda ma Allah, to inuwarsa kuwa idan rana ta fito ta gabar dole ta faɗi ta yi sujuda ma Allah ta yamma. Rana tana komawa ta yamma dole inuwarsa ya faɗi ya sujuda ma Allah ta gabar. Wa zilaluhum bil ghudwi wal asal, inuwarsa dole ta bi Allah. Ala tilas kuma Allah ya kaddara masa abin da zai kaddara masa, dole ya yadda ya miƙa wuya. In Allah ya kaddara cewa sai ya kamu da zazzaɓi, akwai wanda zai hana shi? Kaga kenan a sai ya bi Allah karhan, ala tilas. Mumini ne yake bin Allah tsau'an. An ce hayya ala sala, hayya ala falah, ya tashi tiryan tiryan ya tafi masallaci tsau'an, bisa ga yana so, yana ma jin daɗi. Saboda me? Li anna salata innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. In ba ya je yayi sallan nan ba, hankalinsa ba zai kwanta ba. Ina fata mun fahimta. Shine Allah ya ce kullum lahu qanitun, komai mai da komai yana kankan da kai ma Allah. Ai ma'ana qa'imun yawmal qiyamah, komai sai ya zo ya tsaya gaba ga Allah kuma a ranar alkiyama, kamar yadda Ar-Rabi' bin Anas yake faɗi, ya ce kullum lahu qanitun ɗin nan ma'anan shi qa'imun yawmal qiyamah. Kullum lahu qanitun ya'ani al-ikhlas, shine abin da Sa'id bin Jubair ya fassara. Kullum lahu qanitun ɗin nan ma'ana shine Mujahid ya ce ta'atul kafiri fi sujudi zillihi wa huwa qarih, ta'an da inuwan kafiri yake yi a lokacin da shi baya so. Wa hadha al-qawlu an Mujahid. Allah ta'ala ya sa mu dace. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal, da Allah ya ambata cikin suratul Ra'd. Badi'u samawati wal ard, Allah shi ya kagi sammai da kasai. Na'am.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce shi ne ya ƙagi ainihin sammai da ƙasai. Sarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da ɗa, alhali shi ya mallaki abin da ke cikin sammai da ƙasai. Duk komai na shaidawa cewa Allah ta'ala shi kaɗai yake, sannan kuma suna furuci da masa ɗa'a. Shi ne wanda ya ƙage su ya halicce su, shi ne ya samar da su ba tare da cewa ya ga wani ne ya kwaikwaye shi ba. Ba wani misali wanda ya ɗauko kwatankwacinsa ya yi, ko da mutum ne. Ka duba ɗan adam, a ina Allah ya gano ɗan adam ya kwaikwaya? Babu. Allah ne ya ƙage shi kuma ya yi shi, kuma shi zai ci gaba da yinsa. Amma shi ɗan adam ya taso yana ɗaga karan hanci har yana ce zai iya yin kaza, zai iya yin kaza, alhali ba wanda ya isa yi kaza sai dai Allah. Wa idza qada amra, in Allah ya nufin hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, sai ya ce ma abin zamo, sai abin ya zamanto. Shikenan an gama ce. Zamo kawai, sai abin ya zamanto, sai kawai ya kasance a yadda Allah kuma yake so.
Shine wani mawaƙi yake cewa iza ma arada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun, qawluhu fayakun. Saboda haka Allah ya faɗakar a game da halittar Annabi Isa ɗan Maryam da wani kalma. Qul inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Na'am.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم، قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala alladhina la ya'lamuna, wa'anda ba su da ilimi sun ga wanda kenan, ha, wanda ba da ilimi ya zama mai jahili. Jahilai suka ce laula yukallimuna Allah, me yasa Allah ta'ala bai mana magana ba? Laula yukallimuna Allah, me yasa Allah bai yi mana magana ba ya gaya mana cewa kai Muhammadu da ka zo ɗin nan Allah ne ya aiko ka a matsayin manzonsa, kuma za ka zo da saƙo kaza da kaza? Ai sai Allah ya gaya mana. Amma haka kawai sai ka zo ka ce Allah ya aiko ka, Allah ya maka magana, mu me yasa Allah bai mana magana ba? Da me ka bi mu? Ka ji abin da kafirai jahilai suke faɗi. Ba wanda zai faɗi wannan kalmar sai jahili wawa mara hankali ma safiya nafsahu. In ba wauta ba, ta yaya za a ce kuma ka aiki mutum, in ka aike shi kuma ka bi bayansa kuma ka je ka isar da saƙon da ya zama to kake so ya je shi? Me kenan? A wannan tahsil da hasil ne ko ba tahsil da hasil ba kenan? Ai ya zama tahsil da hasil. Wannan kuma a wajen masu hankali ba su yarda da shi. Kai ne a matsayinka na uban yaro masalan, sai ka kiraye shi kace wane, sai ya zo, sai ka ce je ka kasuwa a shago kaza, ka san wane? Eh, na san shi. Ka je ka ce ya baka naira 20 inji ne, naira 20 ɗina ɗin nan ni ne na aiko ka, ɗanka ne fa. Ya kama hanya zai tafi, shi yana neman kekensa zai hau, kai kuma kawai sai kai kik ɗin mota sai ka je ka wajen ainihin shi wannan ɗin nemi wai ka je ka ce to na aiko ɗana zai zo shi wajenka, yanzu na bar shi ne, na aiko shi akan ya zo shi ya karɓi naira 20 ɗin nan na wajenka, ni ne na aiko shi, idan ya zo ka yarda cewa ni ne na aiko shi, shikenan abin da kai sai ka koma gida. Kan ya dawo sai ka koma gida, wai kuma ya zo shi ya me amfanin ka aike shi to? Eh, me ka amfanin ka aike shi? Ai ba bukatan ka aike shi kuma ai. Ai sai ka hutar da shi, ka yi cikin motan ka ba ni naira 20 ina ka koma, shi bai san ma abin da aka yi ba. Ba haka ba ne ba? To wannan bai zama wauta ba a ce wai mushrikai suna cewa wai me yasa Allah bai musu magana ba, ya ce Muhammadun nan manzo na ne, Qur'anin nan ni ne nace masa ya zamanto ya zo shi da shi, magana na ne, kuma kun ji kun ji kun ji abin da zai gaya muku, ku yi sallah, ku yi to me amfanin aiko shi kuma? Ba an gama ba kawai shikenan sai dai ku tashi ku yi sallah, kuma za ku zauna ku saurare shi tun kafin ya zo ma ya ce a zauna a banka ka huta, ai an riga an gaya mu. Ba haka ba ne ba? A to Allah ya riga ya gaya maka, ya ce maka manzonsa ne, saboda haka ya zo da kaza, da ya zo da kaza, shi ya bashi umarnin kaza da kaza da kaza. Kana zuwa kana cewa ya jama'a, sai a ba magana aikon Allah ba ne, a yi shiru da bakin ka, tafi ka je ka zauna abinka, Allah ya riga ya gaya mana. To ne amfanin ya zo shi kuma to ba haka ba ne ba? Ina fata an fahimci wannan abin nan. To shine Allah ya jahiltar da su, ya ce waɗanda ba su san Allah ba, ban san menene abin da ake ce ba hankali ba, in an ba su hankalin ma sun mayar da hankalinsu kamar dabba, dabba ma ya fi su hankali. In ba haka ba ya za su ce Allah ya musu magana? Au ta na aya ko wata aya ta zo ta wanda yake alaman da yake gwadawan cewa kai manzo ne, domin ko an ba mu annabawan da suke gaba gare ka alamomi. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن برسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم Rusul min qabli bil bayyinati wa bil ladhi qultum falima qataltum in kuntum sadiqin. Suka ce me yasa annabi bai zo da sanda ba kamar Annabi Musa? Me yasa bai zo da hannu ba kamar Annabi Musa? Me yasa bai zo shi yana kashe yana raya matattu ba kamar Annabi Isa? Me yasa baya warkar da masu baras kamar Annabi Isa? Me yasa bai zo da taguwa ba kamar Annabi Salihu? Irin waɗannan abubuwan suke so a kawo musu. Shine Allah ta'ala ai yake faɗi cikin Suratul Furqan. Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Yawma yarawna almala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran hijran mahjura. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa kadhalika qala alladhina min qablihim, ai waɗanda suke gaba gare su ma haka suka faɗi misla qaulihim, irin faɗin su. Kafirai haka suke. Shi sa Allah ta'ala ya ce atawasau bi bal hum qaumun taghut cikin Suratul Dariyat ko atawasau bi, shin wasiya suka yi ma juna ne? Kowane annabi idan ya zo shi mutane sai su ce masihirci. Duk annabawa sai an ce musu masihirta, sai an ce musu bokaye, sai an ce musu mawaka, har kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala yake cewa atawasau bi, shin wasiyar juna suka yi ne kafiran nan? Allah ce bal hum qaumun tagun. A'a, ba wasiya ba ne, saboda sun riga sun yi tsagawa sai zuciyarsu ya zamanto guda ɗaya. Al-kufru kulluhu millatun wahida, milla wahida, addini ɗaya ne kafirci. Allah ya ce haka nan waɗanda suke gaba gare su na al'umman da suka wuce daga cikin Ahlul kitabi da makamancin suka yi. Ai haka Allah ta'ala ya ambata a cikin Suratu Nisa'i. Allah ya ambaci irin yadda aka yi wa Annabi Musa. Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban min as-sama', tunazzila alaihim kitaban min as-sama' faqad sa'alu Musa akbar min dhalika wa qalu arina Allah jahra. Tashabahar qulubuhum, zukatansu tana kamanceceniya da juna. Zukatan mushrikan Larabawa ta yi kama da ainihin zukatan waɗanda suka gabace su a cikin kafirci da kangarewa, kamar yadda Allah ne yake faɗi cikin Suratu Zariyat, kamar yadda muka karanta, kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun atawasaw bi bal hum qaumun taghun. Allah ya ce kad bayyana al-ayat, hakika mun yi bayanin ayoyi dalla dalla liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaqini da sakankancewa. Amma wanda Allah ta'ala ya shafe zuciyarsa da basiransa, ya sanya murfi akan ainihin idansa, shi wannan ba zai zamanto yayi imani ba. Shine Allah yake cewa a cikin Suratu Yunus, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Duk wanda kalmar Allah ta azaba ta tabbata a kansa, to shi wannan mutum ba zai yi imani ba. Kowace irin aya ta zo masa ba zai yi imani ba, sai ya ga azaba ga da ga mai raɗaɗi tukuna, nan ne zai yi imani. Falamma ahassu ba'sana izahum min hayar qudud la tarkudu warji'u ila ma utiftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Qalu ya waylana ya waylana. Kaji kuma lokacin azaba ya zo kenan. Allah ya tsare mu. Nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda mu karanta daidai Allah ta'ala shi ba mu ladan, abinda ya zamanto muka kuskure Allah shi gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan yake, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutumin da yake tsare kansa cikin Ramadan?
Yake ne?
Yake tsare kansa cikin Ramadan, baya sabo, amma Ramadan yana shigewa sai ya koma kan saba wa Allah.
Eh.
Shin wannan yaya musulunci yake?
Ya ce mutum ne a lokacin da Ramadana ya shigo sai ya zamanto na kare kansa, baya sabo, ya tsaya abinsa kawai.
Sai ya zamanto ba abin da yake sai dai bin Allah, amma Ramadana na fita kuma sai ya koma saƙon shi. Ya hukuncin shi? A wannan yana gwadawan ya sha kishin ruwan banza da yunwan banza, azuminsa bata amfane shi ba. Dalili, ayan Alqur'ani, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Kamar mai tambaya zai ce, ya Allah, me yasa ka rubuta mana azumi kamar yadda ka rubuta mu wanda suke gaba gare mu? Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku samu takwa ne. A sai mai azumi yana samun ƙarin takwa ne. Shi ko da ya zamanto ya azumi, sai ya zamanto ya fita, amma gaba ɗaya ya fita da F9. Damar Ramadana idan ya shigo, in ya fita, kowa zai fita da irin percentage da ya zamanto ya samu, saboda Ramadana makaranta ce, wallahi makaranta ce Ramadan. Akwai wanda daga Ramadanin ya shiga, in ya fara karatun Alƙur'anin nan sai ya zamanto ɗabi'ansa. Bayan Ramadana ma zai dinga ɗaukar Alƙur'ani na karantawa, da ko baya yi. Kaga wannan ya samu rabota. Akwai wanda ya zamanto Ramadana ya koya mar kyauta, zai ɗau dabino in guda biyu ne ba zai iya cinye guda biyun ba, zai ɗauki guda ɗaya ba ma ɗan uwansa. Gobe ma haka ne, jibi ma haka ne, sai ga Ramadana ya fita ya ci gaba da yi. Akwai wanda Ramadana da ba kafin Ramadana baya zuwa masallaci, amma yau da gobe yana zuwa masallaci, yana jin daɗi, har Allah ya wanke zuciyarsa, sai zamanto Ramadana ya fita ma ana ganin sa yana haɗa sahu a masallaci. Kaga wanda ya fita ya rabauta. Amma wanda ga Ramadana ya zo yana sallah a cikin jama'a, Ramadana ya zo yana azumi, Ramadana ya zo yana ayyuka na alkhairi, Ramadana na fita ana cewa an ga wata, a rannan ma zai je shi wajen tifa ne, tifa. Ai an san tifa ko? Ai gayu sun san tifa. Wai za a je till down, eh, party ba, za a je till down ne, party za a hada, eh, ko za a je wani get together ne. A rannan fa, a ranar da aka ce an ga wata din, ranar jajibere din da aka ce an ga wata gobe sallah, to shi fa sallarsa zai masa ne a gidan ma wani a gidan karuwai. Can zai je shi ya kwana ya dabdale, in mashayi ne koma shan abin da ya saba sha, su kudai ne, a'a kodin ne, a'a bellin ne, kashin kadangare ne, kwata-kwata ne, duk zai ci gaba da sha. Kaga wannan ya gwada cewa wallahi azuminsa ya yi aikin banza, bai fita da ainihin komai ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Na.
An yake menene matsayin wanda yana da hali amma bai yi zakatul fitr ba, kuma ya azumin sa?
Wa zakatul fitr, zakatul fitr farilla ne, dole ne, wajibi ne akan duk wanda yake da iko yayi. Ne iko din? An shar'anta zakatul fitr ga mutumin aka ce dole ne, mutumin da yake da abincin da zai ci a daren Idi da kuma yinin Idi, kuma sai aka samu akwai saura, to wannan zai cire zakatul fitr. Dalili, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ruwayan Ibn Majah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya roƙi mutane alhali wa indahu ma yughnihi, man sa'ala nasa wa indahu ma yughnihi fa inna ma yastaksiru minan nar. Duk wanda ya roƙi mutane alhali yana da abin da ya wadatar da shi, to wannan mutumin ya nemi yawaita ainihin wato garwashin wuta a kansa. Qalu ya Rasulullah, wa ma yughni? Suka ce ya manzo Allah, menene zai wadatar da shi? Yace an yakuna indahu quta yawmin wa layla, yana da abincin yini da kuma dare guda, to shikenan. Saboda haka zakatul fitr wajiba ce, kuma Annabi ne farlanta ta, ya ce in an bayar zai zamanto kuma tsarki ga mai azumi game da irin maganganun da ya yi, Allahu rafas. A sai kenan idan har baka ce zakatul fitr ba, to wannan Dauda Dauda din yana nan a jikin azuminka. Allah ta'ala ya tsare mu.
Wannan kuma ya ce, Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Tambaya ta, malam, ya halatta matar mutum tana da suna kuma ta sa wa ‘yarta sunanta in ta haihu?
Yau ai ka da ake yin ta, ta yawa ba tare da sa ma ya suna ba, uba ne yake raɗa suna ba. An ga an samu matsala kenan ko?
Ba laifi ya zamanto matarka ta shawarce ka, amma kai ne za ka yi zamanto ka approving. Approval ɗin kai ne mai badawa. Amma ya za ta sa sunan yarta? Ai uba ne zai sa ma ya suna. To amma idan da zai zamanto a ce sai ta ce sunanta Aishatu, kuma sunan daman matan Aishatu kenan, sai kai ko uba kai zamanto kai approving, shikenan ta zamanto Aisha, ba wani laifi a ciki. Kai ne na Aisha, baban Aisha, ba shikenan ba. Allah ya samu dace.
Malam, abokina ne baya sallah biyar a rana, amma ya tuba yanzu, to malam, yaya hukuncinsa?
Mutumin da ya zamanto bayin sallah biyar a rana, shikenan, kuma in ya tuba shikenan ba. Man taba taba Allahu alai, wanda ya tuba Allah zai karɓi tubansa, Allah na son sa ma, ba wani matsala, sai ka ci gaba da mu'amala da shi. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum, ina fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, a min ƙarin bayani kan tahajjud. Zamanin Annabi ana fita a yi tahajjud masallaci kamar yadda muke yi ne?
Tabbas tahajjud a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci ake zuwa ayi, ba ma ayi a gida. Abinda sunna muqarrara ta tabbatar shine duk wani nafila ana so ka yi shi a cikin gidanka, a cikin ɗakinka, ana bukatan haka. Annabi ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhizuha qubura. Ku sanya daga cikin sallolin ku nafila ku dinga yi a cikin gidajenku, kar ku mayar da gidajenku ya zamanto makabarta. To wannan sallah din na wajen Ramadan ne, banda na Ramadan. Amma na Ramadana abin da sunna ya karantar shine taho masallaci a buga da kai. Don ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai yayi sallah da mutane a farkon dare a irin wannan lokaci da yayi sallah, sai ɗan wasu mutane kaɗan suka ji annabi na sallah, sai suka zo suka bi shi, aka yi sallar tahajjudi da ɗan mutane kaɗan. Annabi ba shelantawa yi ba, amma da aka wayi gari shikenan sai mutane suka shiga gari, sai wanda ya samu ɗan uwansa, ai jiya manzon Allah cikin dare ya tashi yayi sallah mun bi shi. Ai haka, eh, a to yau ba da a bar ni ba ni ba, ai ka gaya mun, ka bani satan amsa. Sai aka tafi masallaci, inda an yi da mutane 20 ne, sai masallaci ya zamanto da mutane 60 ko kuma 70 ko makamancin haka. Annabi ya fito aka yi sallah. Da ya fito aka yi sallah, washe gari waɗannan ko mutane sai suka je suna faɗa a cikin gari. Aka zo aka cika a masallaci, annabi ya fito aka yi sallah. A'a, ai washe gari kan zai zamanto masallacin Annabi ya gagara ɗaukar mutane, an cika, annabi sai ya ki fitowa. Aka yi gyaran murya, annabi ya ki fitowa. Annabi na jin sai ya ki fitowa. Sai da sallan asubahi, lokacin asubahi sai ya fito. Bayan an idar da sallah ya ce to al'amarin ku ba ya buyo gare ni ba ne, na ji abin da duk kuke yi. Wani na gyaran murya, wani na cewa sallah, wani na cewa zan fito, wani duk wani ana ta kwarwa da ƙarfi da ƙarfi don in ji in fito. To wallahi ba abin da ya hana ni in fito wajen ku sai dai face ina tsoron idan na fito kar a wajabta muku sallan dare kuma ba za ku iya ba. Me yasa annabi bai fito ba? Saboda kar a wajabta a farlanta. To annabi da ya fita fa, da annabi ya tafi sai ya zamanto a bayansa, tunda ba mala'ika zai sake zuwa ya ce an farlanta ba, ai shikenan magana ya riga ya kare. Sai sahabbai suka zo suka so mu haɗa ainihin sallah a cikin masallaci, kamar yadda Sayyidina Umar dan Khattab ya tabbatar da aka karanta ko cikin motsa na Imam Malik. Sayyidina Umar ya sake dawowa da mutane dan ya taɓa fita ne. Da ya fita sai ga mutane a masallaci, wannan na sallah shi kaɗansa, wa'ancan su biyu da liman shine na biyun, wa'ancan su uku ne da limamin su, wa'annan su huɗu, duk an kakkasu ana sallah. Umar ɗan Khattab ya ce wannan irin abu da gaskiya mun haɗa su mun sama musu limami guda ɗaya da shi ya fi. Sai Sayyidina Umar ya kira ya ce to duk in za a yi tahajjudi a haɗu ga baki ɗaya, ga Ubay wanda ya zamanto ya haddace Alƙur'ani tun zamanin manzon Allah sallama ya zamanto liman. Zaid sai ya zamanto aka sanya shi, sai Ubay kuma aka sa shi ya dinga yin limanci wa mata. Haka kenan abun yana da asali a cikin addini tun zamanin manzon Allah an yi, kuma ga zamanin khulafa'ir rashidin an yi. Saboda haka tahajjudi a masallaci abu ne wanda ya zamanto sananne a cikin addini ga duk wani mafi kashin ɗalibi. Allah ya samu dace.
Yake tambaya ta biyu, mace ma za ta iya
E, mace za ta yi itikafi, ba wani maganar masallacin mata daban da masallaci daban, duk masallaci masallaci ne kawai. Ko da ka mace za ta yi itikafi ko da a cikin wannan masallacin ne, sai dai abin da za a yi sai an sha mace tsakaninsu da me da maza. Ko da ka amma akwai waje da aka ce da aka ce wannan shine wajen sallah na mata, to shi kenan ya halatta za ta iya zama a wajen ta yi itikafi. Allah ya sa mu dace.
Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ka sha ruwa lafiya. Ni ɗalibin ka ne mai sauraron ka kullum da kullum. Ina son ka malam domin Allah, irin so dai wanda Allah ya ce a yi. Malam ka huta lafiya.
To Allah ta'ala ya so ka kamar yadda ya zamanto ka so ni don shi, Allah ta'ala ya so mu baki ɗaya. Na'am, shikenan ko? Inna Allah wa faddal faddal faddal. To abin ya ce ai yana so a jawo hankalin mutane a lokacin tahajjudi akan samu yara ne sai su zo su cike sahun gaban manya suna baya. Dan ga wannan ai ba wai jan hankali ba ne, jan hankalin manyan ne su yi ƙoƙarin su zo masallaci da wuri. Yara sun riga su zuwa, sun zo sun kakkame waje, kai kuma ka zo kana ta kokowa da yaro, ai kaga babba ya shi kunya kenan ko? To amma a bisa ka'ida shine daidai abin da ya shafi haka na liman, ana bukatan masu hankali sannan kuma baligai su zamanto a wajen liman, liyali ne ulul ahlami wan nuha a haka, ina fata mun gane. Amma ta gefe da gefe sai a sissirka yara tsakani, kar a bar su a tara su waje guda da za su dinga yin wasa ko suna surutu a lokacin kowane irin sallah ne ma, a sissirka su a tsakani. Amma dare santan liman haka to ya kamata dukkan wanda suke wajen masu hankali ne sannan kuma baligai ne. Allah ta'ala ya samu dace. To da haka a ƙoƙarin a dinga gyarawan irin waɗannan abubuwa. Kuma ta wajen idan liman Qur'ani ta riƙe, to lallai ba lallai ne ya zamanto a ce da kusa ba, ko da nan nesa ne zai iya ɗaga shi idan na kusa sun gagara. To amma zai fi jin daɗi a ce na kusa da shi ne ya faɗi ayan ko ya faɗi gaban aya ɗin, saboda zai ji shi kusa kusa da shi, fa saɓani ya ji shi muryan daga can. Wa idza laqul ladina amanu aba, amma wannan kusa sai ya faɗa masa ayan sai ya ɗauka. Mun gane ai. Allah ya sa mu dace. Faddal. Ko shi kenan maganin ka kai ma ba na ka daga mu za ka tambaya ba, shi kenan. To kai fa shi ma ya fasa ko ka janye ko? To insha Allah, Allah shi kai mu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.